Sanin kanka ne cewa ba ni da kowa sai kai. A matsayinka na mahaifin mijina, kai ne uwata, kai ne ubana. Shi ne na ce bari na zo ka faɗa min abin da zai amfane ni duniya da lahira.
A matsayinki na mace, abin da zai amfane ki a duniya da lahira abu ne guda biyu rak, ko kuma in ce uku. Na farko shine biyayyarki da Ubangijinki, da bin abin da ya ce, da kuma kaucewa abin da ya hana. Alhamdulillahi, zamana da ke ya bayyana min irin wannan hoton a irin zamantakewarmu da muke da ke. Duk irin gidan da kika fito, to gidan tarbiyya ne, gida ne da aka san menene haƙƙin Ubangiji, me ya kamata a koya wa 'yar. Sannan na biyu sai mijinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mace ba ta da wani rufin asiri, ba ta da wata sutura a duniyarta in ba abu biyu ba kawai, daga mijinta sai dai kabarinta. To irin hoton da kika nuna na zamantakewarki da mijinki ya nuna min cewa kin yi ɗamarar zaki rabu da duniya lafiya. Domin duk abin da mace za ta yi a duniya, dukkanin abin da za ta yi, idan Allah bai azurta ta da mijin da za ta bi ba, ta zama koma baya a cikin mata, ta zama 'yar rako mata duniya. Domin ba ta da ƙofar aljanna, ba ta da makullin aljanna sai mijinta. In ko ba ta da shi, kenan ba za ta shiga aljanna ba. Biyayyarki tare da mijinki, sadaukarwarki da kika tare da mijinki, ita ce za ta baki najati, wato ma'ana ita ce za ta saki tsira a duniyarki, ita ce za ta saki ki tsira a lahirarki. 'Yan muna mata, 'yan mun rako mata, Hausa suna cewa yanga kwalba babu mai. Komai ƙyalƙyalin da mace take da shi, komai irin kyan da take da shi, ba ta da rufin asiri sai gidan mijinta. Allah Ubangiji ya miki katari, ya kama miki, ki mutu kina ɗakin aure. To kin gama samun duniya, kin gama samun lahira. To bani da baƙin ciki ko tashin hankali a kanki, saboda mun zauna da ki, na ga inda kike wa mijinki. Irin koyarwa ce ta addinin musulunci, haka ake so duk matar duniya ta yi wa mijinta. To za ta samu aljanna, aljannar Ubangiji wacce take maɗaukakiya. In ba ta kwatanta irin yadda kike wa mijinki ba, za ta samu aljanna, amma za ta samu aljanna ta gama gari. Daga ƙarshe in ne miki addu'a, Ubangiji ya baki riƙo, ya baki tallafi, Allah Ubangiji ya baki zuri'a ta gari wacce za ki haifar da kyakkyawan iri a nan gaba.
Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Mijina na kaina, wanda nake alfahari da shi duniya da lahira. Don Allah idan ka fita, idan ka samu ka dawo, idan baka samu ba ma ka dawo, ni zan zauna da kai duk rantsi. Bana buƙatar ka ciyar da ni haram ko kuma ka shayar da ni haram.
In Allah yadda, ba zan ci da ke haram ba kuma ba zan shayar da ke haram ba. Gaskiya na yi sa'a da Allah ya bani mata irinki. Ina ɗaya daga cikin mazajen da suka dace da mata. Shi yasa kullum nake kiranki da mata ta alheri, mata ta gari.
Wannan ai ya zama min dole ne, dole ne na yi maka biyayya in dai ina so in samu rahamar Ubangiji. Aljanna ta fa tana ƙarƙashin ƙafarka. Sai na bi ka sannan zan same ta.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yaba.
A gaskiya ba abin da za mu ce da ke a wannan zuri'a tamu da irin farin cikin da kike ba mu da ɗan uwanmu gaba ɗaya, sai dai mu ce ki ƙara akan abin da kike yi, ki ci gaba da kula da ɗan uwanmu kamar yadda kike kula da shi. Kusan ma in ce ni tun da ake aure a zuriyar nan namu ba a taɓa kawo mana mace mai kirkin ki ba. To sai dai mu ce Allah ya saka miki da alkhairi, kuma Allah shi zai biya ki.
To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Me amfanin mace ta yi aure ta zo gidan miji kuma ba ta yi wa mijinta biyayya ba? Sai Ubangiji ya yi fushi da ni. Haka ɗin da nake shine daidai.
To ai ba duka matan suka gane hakan ba.
Amin, na gode sosai. Allah ya ƙara mana zumunci. Ki gaida mutanen gidan.
Matar Alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yaba. Kyakkyawan farci shi ke sa zuci ta gamsasawa. Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya. Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba. Babu mai yaye wala sai sarki Allah.
‘Yata,
Mai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala.
Allah Ubangiji ya miki albarka.
Dogaro
Allah Ubangiji ya biya bukatunki na duniya da na lahira.
shi ya zama dacewa. Matar alkhairi,
Allah ya sada ki da alherin duniya da na lahira.
matar alkhairi, matar alkhairi,
Mahaifanki, Ubangiji ya ji kansu ya saka musu da jannatul firdausi.
matar alkhairi,
‘Yata, duk mutumin da ya same ki a matsayin mata,
matar alkhairi.
ya yi sa'ar mata. Wallahi idan bai yi a hankali ba, ke ce za ki zame masa hanyar shiga jahannama. Duk mijin da ya saba wa masu hali irin ku,
Dogaro gun Allah shi ya zama dacewa.
bana ko shakka Allah Ubangiji sai ya ƙona shi a cikin wutar jahannama.
Matar alkhairi, matar
Ban san da irin kalmomin da zan yi miki godiya ba yata.
matar alkhairi,
Madalla, na gode.
Na gode ubana na kaina.
matar alkhairi, matar alkhairi. Ah, oh, ah.
Saboda an sallame ka daga gurin aiki shine ka sawa kanka wannan damuwa?
Ai dole ne in shiga cikin wannan halin da kika ganni a ciki. Kar ki manta alƙawarin da na ɗauka kafin a ɗaura min aure da ke. A bainar jama'a na yi alƙawarin zan ciyar da ke, zan tufatar da ke, duk wasu al'amurorinki suna ƙarƙashina. Gashi hanyar da nake bi nake samun abubuwan da nake miki wannan abun an kore ni a gurin, ai dole hankali na ya tashi.
In dai wannan ne kar ka damu. Zan zauna da kai ko ba za ka ciyar da ni ba. Zan zauna da kai ko ba za ka shayar da ni ba.
Allah sarki. Shi sa nake ƙara gode wa Allah da ya bani mata irinki, mata ta gari. Shi sa nake miki laƙabi da mata ta gari. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Bashir.
Na'am.
Duk irin wannan abin da yake samun ka, duk wa'annan bala'in da suke samun ka, daga Allah ne. Kada ka taɓa ɗauka cewa irin abin da yake samun ka ina da nasaba da wani mutum. Kamar inda wasu idan abu ya same su ba sa jingina abin zuwa ga Allah, sai a fidda Allah daga cikin al'amarin, sai a ce wani ne ya jaza wannan abu. Ahlul balaya, mutanen da suke masu zuƙar bala'i a duniya, idan suka yi haƙuri ba su da wani sakamako a wajen Ubangiji sai gidan aljanna. Akwai a tarihin musulunci akwai wanda suka gabata, akwai wanda yake tuhumar kansa idan aka ce yau an yi waye gari rana ta fito har ta waɗi wani abu bai zo ya ɓata masa rai ba, to ya dinga tuba ina dukan kansa a gaban Ubangiji yana yin ibada ko wani laifi yayi da ba a jarrabe shi ba, saboda wannan jarrabar da za a yi masa shi yana da masaniya cewa ita ce matsayi da yake samu wajen ubangijinsa. Sai dai ina fatan ka ƙara yin haƙuri. Ba kowace zuciya ce irin wannan take samunta ta jure ɗin ba. Allah ya sauka. Allah ya sauka. Zama haka ba zai yi ba, ka nemi wani abu kai na sana'a komai ƙasƙancin abu.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas ba.
Me zan yi da ita?
Ka je kasuwa ka sayi da shi, ka ja jari. Kuma kar ka tunanin na baka ne saboda daga baya ka samu ka dawo man da ita. Na baka halak malak har abada.
Gaskiya na gode matata. Matar alkhairi, mata kuma ta gari. Duk wannan kirarin ki ne. Idan da ban same ki a matsayin mata ba, ban san halin da zan shiga ba. Gaskiya ke daban ce a cikin mata. Allah ya miki albarka, Allah kuma ya saka miki da alkhairi. Yanzun nan zan tashi in tafi sabon garin in je in sai da ita.
Amin. Fata na dai ka riƙe min maraici na, ka zama mijin marainiya.
In Allah ya yarda zan riƙe miki. Bari in je, na gode.
Matar alhairi, matar alhairi.
Ban san ma me ya faru ba wallahi. Sarƙar nan ƙasa ta yi, sama ta yi. Gabaki ɗaya na duba, na duba aljihuna, na duba jikin keken nan. Sai da na je shagon da zan sai da sarƙar nan in sa hannu a aljihu na ji babu, ban san ina ta yi ba wallahi. Allahu ya alam, Allah shi ya bar kansa sani.
To kuma shine duk kake damun kanka, ka sa kanka a cikin tashin hankali?
A'a, ba dole in tashi hankali na ba.
Abin da na sha gaya maka kenan. Ka dinga imani da ƙaddara. Duk abin da ya samu bawa, haka Allah ya ƙaddara. Yanzu abin da za a yi, a samu dillaliyar nan mai siyan kaya. Ta zo ta duba kayan ɗakin nan, ta siya ta ba mu kuɗin.
Haba, ina kuma za a yi haka kullum ta sake asara.
Ba asara ba ne ba. Kayan nan fa mallaki na ne. Kaga ya zama mallakin ka kenan.
Allah ya miki albarka, Allah ya samu dace.
Amin.
Matar Alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Gaskiya sun yi mun. Sun yi. Kin san abin da ya sa ma na ce bari ta tako da ƙafafuna in zo in gani da idona. Saboda mai gidanki ne ya je gurina. Ni gaskiya bana sayan kaya hannun namiji.
Haka ne.
Saboda na san ba huruminsa ba ne. Shi ya sa na zo da kaina gurinki. Kaya sun yi mun kuma na ji daɗi. Ah, zan ba da 40,000.
40,000 Hajiya?
Ah, to ne ma dan samu ne.
Ki dai ɗan ƙara Hajiya, amma 40,000 ai yayi kaɗan Hajiya, yayi araha da yawa.
Kuma wallahi abin da ya sa ma na faɗi 40,000 ɗin nan saboda mai gidanki ne ya je ya gaya mu. Amma zan yi magana ɗaya. In kin yarda shi kenan, idan baki yarda ba sai in haƙura ki nemi wani izo isiya. Kin saida mun 50,000?
Shi kenan to.
Yawwa. To, yanzu abin da za a yi, zan tafi gida in ɗauko miki kuɗi. Kin san harka yanzu ba a yawo da kuɗi. Zan ɗauko miki kuɗi sai in taho da yara da akuri kura sai a zo a kwashe mun kaya in danƙa miki kuɗi.
Haka ne. To shi kenan ba matsala.
Kin yarda?
Ba matsala.
To shikenan, alhamdulillah, sai na dawo.
To sai kin dawo.
Yawa, eh to in kun gama gani nan, gani nan, gani nan zuwa. Bari in kira motar. Kai. Kun gane?
Na'am.
Kaya ne na samu arha.
Na'am.
Shi yasa na kwaso ku, ku zo ku kwashe mun shi. Saboda kuma ku washe. Ba fa zan ba ku haka ba.
Gaskiya ne. Yau.
Nan ne gidan ku?
Ga gidan nan.
Ok.
Ga gidan nan mun zo.
Hajiya, ai shi isa kike burge ni wallahi. Hannunki a buɗe yake.
Ai yakan tana saki gaskiya.
Me ya amfanin na samu ko ba
Wallahi hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ba amfani.
ku samu ba? Ba shi da wani amfani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ku zo mu je.
Gaskiya ne Hajjaju.
Ku zo mu je
Bismillah.
Allah ƙara ki Hajjaju.
ga gidan. Aha. Ku shigo mana.
Ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Kin gani ko har na dawo ko?
Assalamu alaikum.
Kin dawo?
Eh.
Sannu.
Yawwa. To. Bari mu shiga daga ciki tukuna ko?
To.
Eh, kin san harka ba a sannan sai su yaba mun kayan ko? Kin san ba a harkar kuɗi a waje.
Lallai dai kam.
Eh to ai kin gani yanzu kin ki sai ki ba da izini ko su shiga su ɗebo kaya ko? Eh.
Su shiga?
Mu shiga.
To ku shiga, ku shiga.
To shikenan.
Ku yebo. Yawwa. Yawwa.
Wa.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa. Yawwa. Kai kuma to da ba sai ka rinka ɗiba, eh, kujeran nan to a kamo, a kamo, a kamo. Yawwa. Yawwa.
Yawa sai.
Yawa, ga kuɗin nan da matan nan ta kawo ɗazu.
To matar alkhairi, ai ke ya kamata ki ajiye kayan ki ko?
A'a, da dai ka riƙe, yanzu dai me ya kamata ka yi da su?
To matar alkhairi, abin da nake so da ke ki riƙe abin nan, kuɗin nan, da daddare bayan mun ci abinci sai mu shawarta me za a yi da su. Ina ganin zai fi. Gaskiya na gode, Allah ya miki albarka.
Bai kamata ka dinga gode min ba. Saboda na faɗa maka abin mallaki na kai ma mallakin ka ne. Kaga babu amfanin mutum ya ɗauki kayan shi ya amfani da shi kuma sannan ya zo ya yi godiya.
To shikenan, mu gode wa Allah. Ke ki adana su.
Ina kuɗaɗen nan suke?
Wani kuɗi kuma?
Wani kuɗi ma yake cewa za ki kawo su ko ba za ki kawo su ba, ko sai na sa wanda ke tsaya saman kanki yanzu aikata ki.
Ke, ke, ina kuɗi suke?
Ka kuɗi aka ce.
Ku yi haƙuri, zan ba ku.
Kawo.
Abin da ya faru kenan.
Wallahi ɗazu ina kwance suka shigo mini. To babu yanda zan yi. Gashi baka nan.
Gaskiya ni zan ɗauka wa kaina mataki wallahi. Wannan masifar ta yau da gobe, ta gobe daban, ta yamma daban, ta safe daban, ta dare daban. Ni zan neman ma kaina mafita wallahi. Ba zai yiwu ba.
Haba mijina na kaina. Ka fi tuna kullum abin da nake gaya maka, ka yi imani da ƙaddara. Jaraba ce ta Ubangiji. Baka san abin da yake cikin wannan al'amuran ba. Ka yi haƙuri, in Allah ya da komai zai zo ƙarshe.
Haka ne, Allah ya sa mu dace. Na gode kuma da irin sani akan hanya da kike idan na kauce. Amma gaskiya ba adalci. Har cikin gida a ce a shigo amma fashi. Wannan wace irin rayuwa ce?
Babu komai, Allah zai mai mana da alkhairi.
Abun ma ya daidai da ba su taɓa ki ba. Da suka ɗauki abin da za su ɗauka suka tafi.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓa.
Ya Allah,
In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yaba.
ka taimaki mijina da taimakonka, ka kare shi da kariyarka,
Kyakkyawan furci shi ke sa zuci ta gamsasa.
ka ba shi nasara a duk abubuwan da zai yi.
Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya.
Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu
Ka taimake shi ya Ubangiji a lokacin da yake neman taimako.
ba Allah ba. Babu mai yaye wala sai sarki Allah. Mai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Sakina? Me yake faruwa haka? Sakina, me yake faruwa haka?
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa.
Baba, idan Bashir ya zo, ka ce ya yafe min. Ni ma kuma duk abin da ya min na yafe masa.
Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa.
Inna lillahi.
In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yaba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kyakkyawan farci shi ke sa zuci ta gamsasawa.
Sakina? Sakina?
Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya.
Sakina, wa'adin ki yayi.
Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba.
Allah ya hukunta.
Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba.
Bashir, wannan ciwon naka wajibi ne ka fito fili ka faɗi wani abin da yake ɓoye wanda ka san ka ɓoye da ka kai sai Allah. Dalili abin da isa ciwo kullum ana yin magani, kullum ana yin magani. Maimakon a ga ciwo yana yin baya, kullum ciwo sai gaba yake. Kuma kai gashi ba mutuwa kai ba, ballantana a ci ciwon nan ya zama ajalinka. To na sani ciwo tana iya yiwuwa a cikin rayuwarka ka aikata wani abu tsakaninka da Allah wanda Ubangiji bai ƙyale ka ba, ya fara ɗanɗana maka wata masifa a nan gidan duniya kafin ka je lahira.
Abba, matata Sakina, wanda nake mata laƙabi da matar alkhairi. Sanda aiki malam.
Yawwa, barka da zuwa.
Wato, ni dai tun ina yaro nake so na ga na yi arziki. To gashi kuma na ga har yanzu arzikin ya ƙi zuwa. Na faɗa can na fita nan, amma har yanzu Allah bai bani arzikin ba. Shi nake so a duba mun ko lafiya kuwa.
To, ka zo kuwa daidai gurin da bukatunka za su biya. Idan har da nufin za ka yi arzikin, to ƙasa za ta nuna min zan gani a yanzu a nan gurin. Idan kuma arzikin na lafiya kurin Allah ya nufe ka da shi, to ya zama dole ka gode masa iya haka. Domin arzikin lafiyar ma abin godiya ne. To, gaskiya ai ba ƙaramin mai arziki ba ne kai. Za ka yi arziki na fitar hankali, duk duniya ta san ka. Amma fa da sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin malam?
Eh, za ka iya son arzikin, za kuma ka iya ƙin arzikin. Idan ka zaɓi arzikin, To in gaya ma sharaɗin.
Ai ba wanda ba zai ƙi arziki, arziki nake so.
Madalla. To arzikin nan naka, gaskiya matuƙar matar da kuke tare da ita tana raye, ita ce hannun arzikinka.
Allah shi gafarta malam, kana nufi wai matata sai ta mutu zan yi arziki?
Warai kuwa, sai ta daina lumfashi. Daga da aka ce ba ta lumfashi a duniya, to ba za ta yi wata ɗaya cif ba, sai ka ga duka arzikin da yake ƙasan nan babu sama da naka. Idan kuma kana son matarka a raye, to ka yi haƙuri ku zauna a cikin talaucinku. Wannan shi ne sharaɗin nazarin da zan gaya ma, don ƙasa ba ta taɓa gaya min ƙarya ba ne.
Allah shi gafarta malam, zan je in yi shawara in dawo.
To babu laifi, sai ka dawo ɗin.
Kuma babu yadda za a yi sai ta mutu?
Babu wani yadda za a yi, ƙasa ba ta taɓa gaya min ƙarya ba.
To shikenan, shikenan, sai na dawo.
Riƙe wannan. Wannan shi ne mahaɗin ƙasa.
Na.
Babu shakka da ka yi aikata abin da na ce, to matarka kwananta ya ƙare. Ka zamanto a dama, matarka ta zamanto a hagu. Idan ka kuskura ka koma hagun, to fa kai ne kwanan naka zai ƙare.
Dama, hagu.
Kai ne dama, ita ce hagun.
Insha Allah na riƙe.
Shikenan, tashi je ka.
Insha Allah na riƙe.
An gama.
Duk abin da ya faru zan dawo in sanar da kai.
An gama.
To shikenan.
Shikenan. Kai, ɗan adam da rashin imani yake.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sanadi ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yabawa. Kyakkyawan farci shi ke sa zuci ta gamsasawa. Ka tuna da Allah gobe kiyama zai sa kaya. Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba. Babu mai yaye wala sai sarki Allah. Bai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala. Dogaro gun Allah shi ya zama dacewa. Matar alkhairi, matar alkhairi, matar alkhairi.
Zan gaya miki ɗan wani aiki ne na ɗan samu haka.